Daga baka nan shikenan matarka sai ta mai da Musa ne ya ware a cikin gidan nan? Dama ashe abin da take mana na ganin idonka ne? Abinci ba za ta ba mu ba? Ba za ta yi mana yadda ake so ba? To shikenan.
Wallahi ka san Allah, ni abin da ya fi ban takaici a gidan nan ko. Wai a ce baba tana magana, wannan matan tana mata magana, tana sa in sa da ita. Na rantse da Allah ba dan mutuncinka da nake gani kafin ka zo ka ji na kifar da ita.
Allah kuwa. Ai ni ina ga cewa ina jin dai abincin da take ba mu ne take mana tsiya a kansa ko? To ta daina ba mu abincin nan. Ba dole ba ne. Ga na wannan ta iya girki. Ba irin girkin da bata iya ba, da na birnin da na ƙauyen duk ta iya shi. Sai ta yi mana.
Ki haƙuri baba, ai ba ki haƙuri baba, ba za a yi haka ba.
Ku ci abincinku.
Don wulaƙanci ma ina zaune a falon ina kallo kai ta zo ta kashe mun. Wai ita dare yayi bacci za ta yi. Har da mun godi da kayan kallo. Ai kayan kallon mijinta kamar na mijina ne.
Naki ne, haka ne.
Haka ne, ki haƙuri. Ki haƙuri, zan yi matafkar hanci insha Allah.
To ka dai ɗauki abin da za ka yi, ka san abin da za ka yi tun wuri.
Insha Allah.
Ba za mu zama saniyar ware a cikin gidan nan ba. Yawwa.
Allah, Allah babu matan nan ko.
Sai ban ga matar da za a ɗauko ta zo gidan nan ta taka mana birki ba. Ni da gidan ɗana.
Yanzu ke Laila baki san matsayin wannan mata a wurina ba? Ko da a ce wacce baki sani ba ne take da shekaru irin nata, ya kamata a ce kina sa in sa da ita?
Wani da wane sa'in sa ne?
Ban sani ba. Bari ki ji abin da nake so in gaya miki. Wallahi idan kika sake yin irin wannan a gidan sai na ɗauki mummunan mataki a kanki.
Yanzu kawai dan wasu sun zo sun gaya maka labarin ƙarya shikenan sai ka zo ka same ni kana gaya min irin wa'innan maganganun, Kabiru. Ya dace kenan?
Mahaifiyata ba za ta yi miki ƙarya ba.
Ai daman na san Nawal ita ce ta haɗa wannan wutan. Cewa fa tai za ta yi kallo da tsakiyar dare, kuma lokacin ƙarfe 1 na dare lokacin nan. Na ce kar ta kunna kayan kallon nan saboda za a shiga hakkin jama'a makota.
To ina ruwanki? Ina ruwanki dan za ta yi kallo? Me matsalar ki da ita?
Oh, to kai da kenan a shiga hakkin jama'a su dinga zagin mu kenan.
Ba na so in ji wani abu. Ban so in sake jin komai. Kawai abin da nake so da ke shine wallahi in kina so mu zauna lafiya da ke a cikin gidan nan kar in sake jin wani abu mai kama da wannan.
Ki sauke wannan abincin. Ina son ɗora babu abinci. Magana nake miki fa.
To, lallai. Amma dai kin san girki nake a nan ko? Don haka ba zan sauke girkin nan ba tunda kin ga baki kike girki a cikin gidan nan ba, ni nake yi.
To uwar mijin ce ta ce ya ɗora mishi, kuma kin ga ai sawun giwa ya ɓadda na raƙumi. To saboda haka zaki sauke ko ba zaki sauke ba?
Sabon salo. Kin ga ba zan sauke girki na ba sai na gama abin da nake.
Haka ba zai yiwu ba. To yanzu in je in samu uwar mijin naki in ce mata kin ce ba za a ɗora ba kenan. Ko me?
Ba zan sauke girkin nan ba sai na gama abin da nake gaba ɗaya.
Oh, ba za ki sauke ba kenan.
Kanki ake ji, sai na gama girki na gaba ɗaya. Da Allah.
Wannan wani irin iskanci ne? Ba na har baki da ita ba? Me yasa zaki haɗa mata shokin? Wannan wani irin rashin hankali ne da tunani? Wato ban isan ce miki ki abu ba ko?
Yanzu kai saboda Allah da ka ji ta zo ta faɗa shikenan sai ka yanke hukuncin da bai dace ba.
Okay. Su ga su nan shaidu ne ai. Ke nuna min shaidarki. Ki nuna min shaidarki nace.
Ba ni da wata shaida sai Ubangiji na. Amma dai ka sani yarinyar nan tun jiya da na zo na same ta a falo. Na ɗauki remote na canja tasha shikenan fa Lawan ɗin nan ta sa ni a gaba.
Ai mu ne maƙaryata. Mu ne muka iya ƙarya, mu muka yi ta kuma ko? Ko? Ke ce ƴan manzannin gaskiya, ke kika faɗi gaskiya. Ya yi daidai.
A'a, ni ban ce ba.
To bari ki ji.
Amma da kin san kullum ita take nema na da rigima ko?
Ba shine matsalar ba.
Ke kika san wannan? Ai ba mu san komai ba. Ai ba mu sani ba, ke ce kika sani. Ke kika sani.
Abin da nake so da ke kawai yanzu shine na sa iyaka kar in sake ganin kin shiga cikin layinta. Ina fata kin ji abin da na gaya miki.
Haka zaka ce? Yanzu tsakanina da kai kenan babu wata yadda tsakanina da kai? Ka ɗau hukuncin da babu gaskiya a ciki?
Me rashin gaskiya a cikin wannan maganar? Me rashin gaskiya? Ba da ke nake yi ba? La ila. La.
Da wani la? Wani la zaka ce? Ai maganinka kenan. Ai ka gani dai da idonka. Ni ma kuma ina gani. Fi sabilillahi. Yanzu da ya ka auro a ƙauye da aka baka, ‘'yan mata aka nuna maka su tsala-tsala a ƙauye. Aka ce ka aura, ka ce baka so. Sai ‘'yar birni, to gashi yanzu ka auro ‘'yar birnin. Wa gari ya waya? Ina tarbiyyar take a birnin? Ina tarbiyyar take gashi nan dai yanzu. Idan ka yana kwashe maka. Ba su da tarbiyya. Ko ba haka ba ne? Yanzu kaga ta dubi tsaba idan ka ta ce ƙarya ne, ni ma kaina uwarka ta ce mana wato duk ƙarya ma muka yi mata. Me tarbiyya? Ka ja mata kunne sosai kan ƙara jin irin wannan.
Insha Allah zan yi hakan. Ke, ina kuma zaki je haka?
Gidanmu zan tafi.
Amma dai kin san ba yadda za a yi ki tafi gidanku ko wani wuri ba tare da izini na ba ko?
Kanka ake ji.
A gaida gida.
Yaji kuma.
Ke dai bari.
Me ya faru to ta yaji da?
Ba tana min kallon ba ƙauyiya ba saboda ta ga mun shigo gidan nan dukun-dukun. Tana kallon kamar ba zan iya mata ba ne? Ai da wannan na yi amfani da shi, ni ma na shirya mata nawa makircin.
Duk irin soyayya da Kabiru yake nuna mata amma ta bar gidan nan? To wallahi ki tashi a tsaye. Kin ga wannan koma gidan da ta yi? Wallahi ba alheri ba ne. Sabida kina zaune a cikin gidan kika tayo sallama ta dawo.
Bari, baki san makirci na ba ne.
Haka dai kika ce.
Ai a wannan abubuwan da nake nuna mata tana ce min ƴar ƙauye ƴar ƙauye, to da wannan zan yi amfani da shi. Da wannan ƙauyancin da take faɗa shi zan amfani da shi sai na farraƙa su.
To bari ki ji na faɗa miki. Akwai wani magani da zan kawo miki. Sunan shi Fara'u. Kina musu wallahi ke sai dai a lahira za su haɗu.
Zuba idonki ba magani. Ki sa ido ki ga me zan yi.
Ba za ki anshi maganin ba kenan. To wallahi bari ki ji na faɗa miki, ita ba haka ta zauna ba. Kin ga wani ɗan da kike ganin ta? Ƙawata ce fa, na san sirrinta. Kin ga gurin malamai lungu, saƙo, saƙo, ƙauyuka inda baki taɓa takawa ba kin je, to ita ta je gurin.
Ke dai ƙawata ki sa ido ki ga me zan mata.
Shikenan. Ina nan ina kallo.
Zuba ido ki gani.
A yanzu duba dai ka gani. Zaman birni fa da ƙauye da bambanci. Je muna yanda muka yi ras da mu. Baran ma dai. Shugaba.
Wallahi Allah.
Kaga sai ka ce 'yar turawa?
Ai na rantsi da girman Allah wallahi umma.
Eh.
Na rantsi da Allah da ina na birni.
A daɗi na birni.
Ƙur'anin Allah, Ƙur'ani umma in ba wahala kawai muka sha a ƙauye ba.
Yo ai ko iska birni daban take da ta ƙauye.
Ƙur'ani haka ne. Kai!
Daban take.
Umma,
Irin wannan abin sanyin nan ka duba ka gani tun ban saba ba har na saba.
umma, na rantsi da Ƙur'ani ko ni ban ma san ni mutum ba ne. Ƙur'ani ni sai da na zo birni san ni mutum ne da can a can wallahi da wata halitta ce ni a can. Domin da na shigo na fahimci daɗin da ake ji. To ni wallahi umma ni da ƙauye har abada. Kuma bari ki dan gaya miki mafarki na yi.
A ƴar sare ai ka je ka gaishe ta kuwa duk daɗin da ka ji.
Umma, umma wallahi mafarki na yi.
Eh.
Wai na yi sai dan ƙareren gida da ya fi wannan.
Har yafi wannan?
Wallahi umma.
Kai!
Kuma in na sai dan ƙareren gidan da ya fi wannan.
Eh.
Daɗin da zan ji kuma ni sai na fi wannan mutumin jin daɗi na su.
Ni ma sai a samo min irin wannan kuma. Ko? Ai yana jin daɗi shi isa kaga sai ya daɗe bai je ba.
Na yi ki umma. Wallahi.
Bai je ƙauye ba. Sosai ma.
Ta.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa alaikum assalam.
Au.
Sannun ku.
Yawwa sannu.
Ya, na kwana. Na gajiya.
Lafiya lau, ina gajiya.
Gajiya.
Sannu.
Sannun ku.
Yawwa.
Ka fito kenan.
Ya, ya gida.
Eh? Lafiya sa.
Sannan ku.
Ina zan ɗaga.
Baba, ina fatan dai babu wata matsala.
A ba komai, ba wata matsala wallahi, alhamdulillah.
A'a, umma, da kwai matsala mana.
To, wace ce matsala kuma?
Wallahi da kwai matsala. Umma, cewa fa kai idan muka zo da muka zo garin nan, tana da muka zo kama alƙawari cewa akwai wani sana'a da ka sama mana ringa ina samun kuɗi.
Ai. Haka kuwa.
Kuma tun da muka zo ni har yanzu na ji shiru. Kuma gaskiya ni ban saba fa da maula ba, ko da yaushe zan ce ka bani ka bani.
A dama ko da muke kauye ma ai baka maula Ashiru. Baka iya shi ba.
Ba ƙyale ka ne ba, ka san duk abin da za a yi sai an yi lissafi a rayuwa. Haka ne?
Haka ne.
A wannan dalilin ya sa nake ganin na sai wani shago kusa da ni. To na ƙoƙarin zuba kaya ina ta haɗa shagon a hankali a hankali dai yanzu za ka fara zuwa shagon, amma ba ka kaɗai ka zauna ba. Zan haɗa ka da wani babban yaro na saboda shi ya san harkar sosai.
Kambu! Yanzu baka yi da ni ba kenan dan uwanka. A ce yanzu shagon kamar ni ba za ka buɗe shago ka sani ni a cikin kula da dukiyan ka ba sai ka an da wani saboda ka yarda da ni ba.
A'a.
Kuma wannan ai rashin yadda ne.
A'a a'a, ka jahilci zancensa, ba haka yake nufi ba. Ai ka san baka taɓa kasuwancin nan ba. Ko mutanen birni kuma idan suka fuskanci cewa baka san harkar kasuwanci ba, za su dinga cutar ka. Shi isa idan yaronsa tun da shi ya goge, sai in nuna maka kana sa ido sosai tunda kana da basira. Ka sa ido sosai ba zai daɗe ba shikenan sai a sallami yaron, kai sai kai tsamanka. Ko ba haka ba ne?
Diba, ita fa rayuwa da kake gani babu yadda za a yi mutum bai san harka ba kawai a ɗauko shi a ce za a saka shi, ko ba haka ba ne umma? Ko likita yanzu da kake gani ba rana ɗaya zai zo kawai zai ce zai fara operation ya farke mutum ba, sai ya je ya koya. Saboda haka dole sai an nuna maka yadda wannan harkar take.
Yawwa. A'a.
To shikenan tunda kin faɗa haka.
Eh.
Amma kuma fa akwai wata matsala guda biyu.
A'a, kuma dai?
Akwai ta biyu. Ya, ni na fahimci ka gane kawai garin nan mutum fa in ba yana da mota ba a wani ganin kimansa.
Gaskiya.
Ko kawai ka gane duk inda na wuce ya ringa cewa shi ne ƙanin wannan mai jan motan da ya zo daga ƙauye. Har wani kwatance ake da kawai kana jan mota. Ni kuma ba na hawa, to kaga abin kunya ne.
Ka san ai to.
Shi ya ce
Kuma ka san duk garin fa kowa mota ake hawa na gani. Eh.
dama ko za ka bani miliyan 1 sai in samu ni ma in je in sayi mota ko in dinga hawa.
Miliyan 1? Kai?
Eh.
Miliyan 1 kace ba? Ka san me kake faɗi kuwa?
Miliyan 1 na ce ya.
Wai ko ka fara shaye-shaye ne? A'a. To bar ka ga. Duk ɗan kasuwan da ka ga ya iya cire miliyan 1 ya sai mota, ka tabbatar cewa ba ƙaramin mai kuɗi ba ne. Wannan rufin asirin da kake gani, ka ga gida da mota da harkokin da nake yi, tsabar rufin asiri ne na Allah kuma da darajar ƙaunar Annabi Muhammad da muke, shine wannan rufin asirin. Ah!
Kan.
A'a. Ni abin da nake so da kai ba haka ya kamata ka faɗa ba. An san haka ne, rufin asiri ne na Allah, an san kowa Allah ya rufa asiri dole, amma zancen fa baka da kuɗi bata taso ba yaron nan. Kuɗi ne da kai gashi nan, sai dai in ba kuɗin da zaka ce zaka cire kai abin da zaka yi ba ne. Amma dan kuɗi akwai su, ka daina kira kanka babu. Idan maimakon ba za ka bashi miliyan 1 ba kana ga ta yi yawa. Ina laifin yar 500,000 ma ka ɗan jefe shi da ita. Dan uwanka ne fa, in baka bashi ba wa zai mishi?
Umma.
Ko biyu ne fa kawai fa. Daga kai fa sai shi, kuma kai Allah ya maka rufin asirin nan. Yawwa. Ɗan nemo yar 500,000 ka bashi. Ko?
Eh mana umma. Eh mana.
Duk garin nan kowa mota na ga yana hawa, duk wanda zai zo bana ganin wanda yake tahowa da kafa. Yawwa. A'a.
To baba ba damuwa, zan lissafi sai in ga yadda abin ya kamata ya zama.
Yawwa, to ai shi ne.
Kai fa.
Yawwa, haka nake so in ji.
So, ni zan tafi.
Kai fa.
To za ka tafi? To Allah ya ba da sa'a.
To, sai an jima.
Allah kawai ya tsare.
Ya za ka tafi baka ci abinci ba?
Na ƙoshi ba damuwa. Na gode. To, sai mun to, amma Allah.
To kawai Allah ya tsare. Kawai iya ko?
Allah ya kiyaye.
Kawai Allah ya tsare ma. Kawai ya kyau umma. Na rantse da Allah. Anya mutumin ne ya fara irin halin 'yan birnin nan kuwa.
To.
Isa an ce fa ba su da ya zo fa ya saba da su fa an ce ba sa taimakon 'yan uwansu.
Ai ba su cika ba.
Kawai kawo me mu dinga kallon shi. Ni na fi gwammacewa ga ina umma karki manta fa ko a ƙauye farauta nake in kawo miki nama.
Gaskiya ba su cika ba.
Na rantse da Allah ko umma da a ce ni nake da kuɗin wannan gayan ko.
Gaskiya.
Ke ma kin san kin faka ai.
Baka ga shi ma baya zuwa gida da wuri ba? Ba gare da yanzu ba gashi mun zo mun ga abin da yake faruwa ba?
Wallahi umma da a ce ni nake da kuɗin shi.
Eh.
Ya san ki kamar da nake son ki ne.
To ina fa, to gashi nan dai.
Amma me yasa nake ta kiran ki a waya baki ɗaga ba? Sai da fa na shiga na masu umma magana sannan aka ce mun ga kinan zuwa.
Ni wallahi da na san kai ne ma ba zan fito ba.
A'a, kin ga Abin da nake so ki fahimta shine, Laila, idan na ce zan goyi bayan ki a gaban mahaifiyata, za ta ga kamar ita bana jin magana ta, shi yasa ne abin da ne a gabanta. Amma wallahi ina sanar da duk abin da yake faruwa.
To me yasa ita ba za ka gaya mata gaskiya ba Nawal ɗin? Wannan daƙiƙiyar Nawal ɗin ta dinga yi min rashin mutunci a cikin gidana?
Kin ga, ki haƙuri, gyara ce an ɗauko hanyar da za a gyaran nan, amma ba zan iya gyaran nan ba sai da ke. Ni fa wallahi rabon dan ƙoshi tun da kika sa ƙafa kika bar cikin gidan nan har yau ban ƙara ƙoshi ba.
Ni fa kaga duk wani daɗin baki da za ka yi min ba fa zan koma gidanka ba.
Allah, dan Allah ki tausaya mun, ki dibe yadda duk na lalace na rami. Ni fa natsuwa ga baki ɗaya ta susuce a gare ni gaba ɗaya. Kuma gyaran da na ɗauko ta ina so in yi, ba zan iya gyaran nan ba har sai in kina cikin gidan nan shine kaɗai za a iya yin gyaran nan. Ki taimaka.
To ni kaga in ma zan koma to fa sai na yi shawara.
A'a, wani shawara kuma? Ni ne fa abokin shawarar nan taki. Ni kuma in dai ni zaki shawarta, ai kawai tashi zaki mu tafi yanzu cikin gidan ma ba sai kin shiga.
To da gaske za a gyara komai da komai.
Allah kuwa.
Amma gyara kawai, kwantar da hankalinki.
To shi kenan dai, duk da hakan dai sai na yi shawara.
Ni yanzu inda Halima tashi zaki mu gudu ba sai mun ga wasu amma ba.
A'a, ka san fa yanzu idan na ce zan tafi ban gaya su Umma ba, gaskiya ba za su ji daɗi ba.
Nawal, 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 guda ɗaya ce mai farar aniya.
Sannu Kabiru, ka kyauta da abin da kai. Wato yanzu matan nan da ta tafi sai da ka dawo da ita. Kuma da ka tashi dawo da ita ni baka sanar da ni ba. Dan ban isa ka sanar da ni cewa zaka dawo da matarka gidan nan ba ko?
Baba, ba haka ba ne. Abin nan ɗan yi haƙuri. Wato
In ba haka ba ne to yaya ne?
Kai dalla ina magana ka daina samun baki. Da kai nake yi ko da baba nake magana?
Ai ba shi zaka yi wa ba, ni zaka yi wa. Ni ce ni ne magana. Ni zaka yi wa magana ba shi ba.
Ki haƙuri. Kin gane baba, wato ko da na je wurin yarinyar nan ba ta tambayi lafiya ta ba, taki ta fara tambaya. Kin ga ko ai
Kirsa ce irin ta mata. In bata tambaye ni ba za ka ce kana son ta.
Alƙur'an Allah.
Ba dole ba.
Alƙur'anin Allah, Alƙur'anin Allah baba, Alƙur'anin Allah ƙarya yake.
Ƙarya ne.
Matan nan munafuka ce.
A'a.
Alƙur'anin Allah ta tambaye ki, tambaye ki ta munafurci ce, ƙarya yake wai ne yana take sai wallahi ba ta sai.
Wai ni nake yin ƙaryan ko kowa?
Ni dai kawai cewa ne ƙarya ake.
To.
Munafurci ne.
Ba haka ba ne.
To.
Baba, kin ga yarinyar nan ma fa ita ce ta ba da shawaran in ɗauko ku in kawo ku gidan nan. Kin ga idan akwai wani abu a zuciyarta ba haka ba za ta kasance ba.
Ayo. Da ta sa mu dawo nan ɗin ba ta sa mu mu dawo ba ne don mu ga irin wulakancin da juya kan da take kamar masa take jujjuya ka, take jujjuya ka, ta nuna mana cewa tana wulaƙanta ka yadda take so. Ko?
Baba, kin ga rayuwar nan a ɗan lallaba a bi ta a hankali.
Na'am.
Eh, ai haƙuri. Ai haƙuri.
Ni da san wannan.
Kaga ni barka da in gaya ma gaskiya. Allah in dai da matan za mu ci gaba da gidan nan ko ni in ɗauki matata wallahi mu koma ƙauye. Ai ƙauye ma fi nan daɗi.
Kai kaɗai zaka tafi Ashiru? Ai tare za mu tafi, me zai zauna da ni?
A'a.
Ai ba zan zauna ba.
A'a, tsaya ki ji babu. Ai ba a canza uwa. Wannan wani irin shi idan yi magana kar ki biye mishi, ya kamata abin a dinga ɗaura shi a mizani ne baba, kar a yi yanke hukunci haka, ki haƙuri. Ki haƙuri.
Tafiya kafa ta kafarka in dai zaka tafi.
Wallahi umma koma za mu yi.
Duk ku yi haƙuri da Allah.
Ma ka san ƴan uwanka.
Ku yi haƙuri. Gyara dai zai zo, za a yi gyara mai kyau insha Allah.
To Allah ya tabbatar da
To kai fa.
Yawwa,
alheri. Allah ya sa a yi gyaran magani.
yawwa shine
Muna nan.
Umma na ce ya dan samu 500 ko 1000 ka ne.
Yawwa. Za ka samu ba matsala.
Ai matsala ta da kawai lokaci yayi.
Ai yanzu duk abin da kace zai baka ai.
Raina ne ya ɓace ɗan kuma.
A'a, ba wai haka ba ne, dama na ne ma na da su 5,000 zan ba su.
To ba ɗan goro ka bani?
A gan mu a bar mu sai ta Allah ta yi. Mun zama ciwon ido sai dai a gan mu.
Salamu alaikum. Ah.
Amin wa alaikum assalam. A'a.
Ku ce kuna zaune.
Wallahi kin gani nan ina ɗan kallo ne ma. Kuma sai wayata ɗin nan aka ɗan turo min da abu na tsaya duddubawa.
To, ya garin?
Ya kike?
Wallahi lafiya ƙalau.
Kwana biyu.
Alhamdulillah.
Wallahi kuwa Fauzi mai kayan turare.
Wallahi. Na zo kwanaki ba kenan.
Eh wallahi na je gida ne.
To, lafiya dai?
Ina ruwanki da tambaya ta?
Ba ruwana, ruwana yana cikin jaka na turare.
To, yau dai na ga baki zo da abin da nake buƙata ba, don haka Allah ba da sa'a.
To, kuma shi kenan kike korata?
A'a.
To ai shi kenan, ba sai ma kin kore ni ma zan tafi gida.
A'a, wallahi ba haka ba ne ba.
Sai kin kore mu, bar na tashi ma in tafi.
A'a, a'a, wallahi.
Sai an jima.
To, sai an jima.
Ina ta miki inkiya tun ɗazu baki kula ba.
Ina ganin ki na rabu da ke. Yaushe munafukan nan ta da gidan nan?
Ina na sanin mata. Ni ma kawai gani ne mijinta ya dawo da ita.
Kawai gani kika an shigo da ita cikin gida? To kin gani ko abin da nake faɗa miki kin ƙi ki yadda da shi. Wannan abin da na baki na ce ki aiki da shi, kace ke ba za ki aiki da shi ba. To wallahi wallahi za a baki a baro. Kina ji kina gani.
To yanzu ba ni shawara, me ya kamata na yi?
Shawarar da zan baki, kawai maganin da zan kawo miki ki zuba mata abinci kawai a kawatar da ita. Kawai ta bar duniyar ma gaba ki.
Me kike nufi? Kina nufin ne kisa kenan?
Eh, to ta mutu. Me?
A'a, gaskiya.
Ko ba za ki iya ba? To shikenan, za a kai ki a baro ki. Kina nan za ki zama ƴar kallo idan biki amfani da abin da na baki ba, wallahi sai ta kai ki ta baro ki. Ko kallon ki ma ba za a yi a cikin gidan ba.
Gaskiyar magana fa kin ɗibi kyau. Ai ko baki make up ba kina da kyau.
Mun yi makeup ɗin ma yaya. Ballantana ba a yi ba. Kana zaune ka ji ana buɗa.
To ni dai da sauƙi tunda ko budurwa ba ni da ita.
Ka ji da shi dai.
Ai gaskiya ne.
Kana ji? Ina so in ga baba ta fahimce ni. Amma ta kasa fahimta ta. Ya zan yi in fahimtar da ita?
Wannan ai abu mai sauƙi ne.
Abu mai sauƙi? Ai ba abu ne mai sauƙi ba. Kana gani fa kullum ita laifina take gani a cikin gidan nan. Kuma yarinyar nan Nawal ita ce take haddasa komai.
Haka ne. Ai na san yadda za a magance matsalar.
To idan kai ka san yadda za ka magance matsalar, ni na sani ne?
Kin ga duk abin da aka yi wa baba, idan dai kika murza mata kuskus ɗin nan ya ji kifi, to duk damuwarta ina ganin ya ƙare.
Allah? To a in dai haka ne, kana nufin kenan nema kuskus ɗin zan je in dafa mata sai in samu kanta kenan.
Kuma ina miki zance kina wani.
Me wannan aka kama? Me wannan? Ban ce kake ƙara dafa min abinci ba? Ko ban ce ba zan ƙara cin abincin ki ba? Dan me zaki ɗauko abinci ki kawo min? In abinci ne wannan mata isa ta dafa min abinci. Dan menene?
Baba, da kin daure kin ɗan ci abincin nan. Kin ga yarinyar nan ta yi ne don ta faranta miki rai.
Kai, ka rufe min baki. Kana bin bayan matarka, ai na gaya maka, na ce maka na fita daga sabgar wannan yarinya ga baki ɗaya. Ba ruwana da sha'aninta. Ta banni in yi harkoki na yadda nake so. Allah ya sa ina da wacce za ta girka min. Kai, ko wannan ba za ta girka min ba, ina da ƙarfin da zan ci in dafa abin da nake so in ci. Ba sai ta yi girki ta bani ba. Haba.
Baba, ai abincin da kike so kuskus ta dafa ne. Eh, kuskus.
A'a haba.
Allah kuwa.
Kuskus dai.
Eh.
Wato kai ka gaya mata cewa ina son kuskus ne don ta samu shiri ko? A'a to aya za a ci ai in dai kuskus ne kan.
Ga kifi kuma. Gashi kuma an sa kifi a ciki.
A hada kifi?
Ƙwarai kuwa.
Kai! Aha! To shi ke na ɗauki ki kai min can ɗakin kin ji? Kai min in je in ci.
A'a, Umma ki bar in girka miki wani.
Ai wannan ma kuskus aka ce an dafa. Ai albozaranci?
Don Allah ki bar in miki wani sabon kuskus ɗin.
A'a. Ai ba a yi haka ba, ƴan nan. Ki bari kawai in je in ci wannan ɗin. Shi kenan in aka so in za ki sake dafa min wani kuma ina so sai ki sake dafa min, amma dai wannan ɗin da ki bari a dafa tun da an yi.
A'a.
Ko?
Yanzu zan tashi fa in je in girka miki wani kuskus.
Ki da Allah ki mu mutane shiru. Ya an dafa abu kina cewa wani dan Allah ba. Baba, tashi ki je ki ci abinci. Ɗauka ki kai mata ciki.
Zan je in ci abinci kuwa. Ke, ko cewa kika ke ba na ma son dahuwar taki wancan ɗin zan ci. A'a,
Ɗauka kai mata ɗaki, ɗauka kai mata ɗaki.
yau na ji. Ɗauki ki kai min ɗaki kin ji? Allah miki albarka. A'a kusko ai kai ma ka sani ai.
Ai kawai ki tashi ki ci wannan.
Eh irin ba na kwali kwalin na kake siyo min ba kake aika min da shi?
Shine kuma da kifi a ciki.
A'a ba. Kin iya wannan abinci. Ashe kin iya shi ne ba kya yi min?
Ai baba, tunda na ga kina so, Allah ya da zan dinga dafa miki shi akai akai.
A'a a dinga yi min, a dinga yi min, a dinga yi min. Ina so, na kin gani na cinye kifin. Nan da nan nan da nan shi na fara gamawa da shi ma saboda na ji kifin ma suya ba irin wanda ake yi ɗin nan ba ne ba na irin karabutu karabutin nan.
To baba, na ce ina roƙon afuwa a wurinki na game da abubuwan da ya faru a baya. Wallahi kuskure ne kuma ina neman yafiyarki. Ki ɗauke ni tamkar ƴarki.
Ai na daɗe da ɗaukar ki tamfar ƴata. Ku ne ƴaƴan zamani yanzu da ba ku iya zama da tsoho ba. Ba ku iya zama ba sai ku dinga maganganu marasa daɗi. Zama da tsoho da daɗi da wuya. Akwai wahala. Zama da tsoho sai an yi a hankali, kin ji ko? Yawwa. Wannan kalmomi da kike faɗa 'yan ƙauye ne 'yan waye ba su da amfani. Da birni aka da ƙauye aka yi birni. Kin gane ko? Duk wanda ya rena ƙauye gaskiya bai kyauta wa kansa ba. Kina ji? Yawwa.
Haka ne.
Ba komai ya wuce ai 'yan nan.
Lafiya baba? Lafiya?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya baba?
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Babu, to ko ruwan zan za ki sha?
Wayo ciki na.
Ga ruwan ki sha. Sannu baba, ciki kuma.
Wayo ciki na. Ciki na.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa inna ina Kabiru.
Ta!
Ina Kabiru.
Eh? Ku ga min ɗauki wayo Allah jama'a. Baba, ina zuwa baba.
Laila, yanzu abin da zaki min kenan? Yanzu ki rasa abin da zaki ki kashe min mahaifiyar da ta sanadiyan zuwa ta duniya? Na ɗauki dukkanin yadda na ɗaura miki. Ashe maganar da baba take faɗi gaskiya ne?
Wallahi tallahi ban yi niyyar kashe ta ba.
Dan la min shiru. Abin da nake so da ke yanzu ki je ki tattara kayan ki ki bar mana gidan nan. Mutuniyar banza, mutuniyar wofi.
To kika yi ki kashe ni dai, to kika yi ki kashe ni shi yasa kika dafa abin da raina ake so na ci.
Wato na ci na mutu, kin huta kin gaji da gani na ko? Ai da ki kashe na gara ki ce ba za ku zauna da mu ba mu koma inda muka fito.
Allah wallahi ban sa mata maganin komai ba.
Ita ce ta saka mana, in ba ke kika saka ba wa ya saka mata?
Gaskiya ne. Abin da nake so da ke yanzu ki tashi ki tattara ina ki ina ki ki bar mana gida.
Na shiga uku wallahi tallahi ban sa mata komai ba ba.
Ki tattara ina ki ina ki ki bar mana gida na ce.
Wallahi tallahi ban san ya aka yi mana.
Yi mun shiru da Allah, yanzu abin da nake so da ke ki je ki tattara kayan ki kawai ki fito da su dama na location.
Na shiga uku.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Assalamu alaikum. Ya. Umma. Me faru ya?
Wannan yarinyar ce ta zuba guba a abincin baba. Ta ci aka kai ta asibiti, Allah da ya taimaka guban bai tasiri sosai ba.
Abinci a guba?
Ƙwarai.
Tsaya tukuna. Ya wani irin abinci?
Ki tafi na ce ki
A tsaya dan Allah ina zuwa ina tambaya ne. Ya wani irin abinci aka sa mata magana a ciki?
Kuskus ne.
Haka muka da ki dama? Ce mun kika fa in kika saka abin nan fa ita za ta ci fa. Dama umma kike so ki kashe? Yaya?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
La haula wala quwwata. Dama mama kike so ki kashe?
A'a tsaya. Ban gane ba ni abin ya kulle min kai.
Yanzu dan girman Allah Nawal. Dama abincin mahaifiyata kika sawa guban da kika ce ke fa kika ce an baki abin nan da mu sawa. Wannan matan ce ba mama kika ce na musawa ba. Me mama ce miki ki kashe ta dan girman Allah.
Umma wallahi ban zata ke zaki ci ba. Mun saka ne da zumman mu bata. Shi yasa ma na hana ki ci tun farko.
Da kai da ita kuke so ku kashe ni. Yanzu dan Allah Ashiru abin da kai ka kyauta, ni ɗin nan kake so ka kashe?
Ai ba haka muka da ke ba. Ce min kika aka ce min kika idan kika sa maganin ga wanda zan ba wannan mu kashe ta. Me kuma mahaifiyata ta yi miki dan girman Allah? Me ta yi miki?
To tsaya in tambaye ki tukunna dan Allah ina kika samo maganin nan? Wa ya kawo muku magani ba mu gani?
Ƙawarta ce. Me atamfa.
Ƙawata Fauziya? Kaga, ni fa ba na son irin waɗannan kunji-kunjin ka dinga ɗebo su kana kawo. Ina cikin zaman lafiya. Ka kawo wasu maganganu da Allah ka bar wannan zancen. ‘Yan uwana ne fa.
Hajiya, ni fa zaman amana muke da ku kuma zaman mutunci muke da ku. Saboda haka abin arzikin da kuke mun shi yasa duk inda na ji wannan kyas na ji abin da zai cutar da ku to in Allah da ai ina ƙoƙarin gaya miki. Wannan ai ba shine na ɗaya ba ko na biyu.
Yanzu Malam Buhari, saboda Allah da Annabi wannan ɗauko waɗannan zantuntukan ai sai ka haɗa rigima. Ni kaga ba na son abin da zai tayi mana da hankali don Allah ka bar wannan magana.
Hajiya, ki yarda da ni. Da ido na na gansu da kunne na na ji su ba wai gaya mun aka ballanta na ce munafunci ne. Ni na gansu kuma ba san na gansu ba. Na kuma ji su ba san na ji su ba. Suna a'a halaka ki ba ki da amfani kin zo kin kakkame gida wane ne da wane ne sai abin da kika ga dama shi ake yi. In sun halaka ki an yi nasara a kwana biyu kuma sai su halaka mai gidan saboda yana da dukiya su mallaka. Abin da na ce.
Kaga ni kakka hasala ni. Na ce maka ka bar wannan zancen. A'a, ni ka bar ni kawai. Ni ba na son ta kunji kunjin na ai ta maganganu ba su ke kai ba gaba ba baya.
Duk inda kika ji an ambaci Buhari to mutum ne mai gaskiya. Ba a fiye samun suna Buhari mara gaskiya ba. An fi samunsa da gaskiya. Hajiya, ki yadda da ni. Yawwa.
Wai sai ka hasala ni ne dan Allah? Na ce ka bar maganin.
Ki yadda da ni Hajiya.
Kaga da Allah fita ka bani.
Ƙawarta mai atamfa? Wannan yarinya 'yar doguwa da ta shigo? Ya yi kyau. Yanzu Ashiru yanzu me ya riba ku a nan?
Wallahi umma ban ni ba ne.
Me ya riba ku? Ka ce za kana so ka kashe 'yan uwanka? Ai bai kamata ba.
Na rantsi da Allah umma. Wallahi tallahi. Ta ce mu wai mu sa wannan ta ci ta mutu in ta mutu wai wai ta tsane mu.
Dan Allah dan mama ki kashe, wallahi na tsine ki. Wallahi ba ni ba ne.
Yanzu Ashiru, wani gata ne ka nema aure na ka kasa? Wani gata ne ka nema aure na na kasa maka? Yanzu za kai da za ku mun kai da matarka kenan?
Shi yasa ashe ta nace kan na ci kan na ci. Ashe da abin da suka shirya.
Umma, wallahi ban yi niyan baki wannan ba.
To.
Mun shirya ne da cewar za mu samu ta ci, amma ba ke muka yi niyan bayarwa.
Za ku sa mana dai mu ci mu mutu dukan mu gaba ɗaya.
A tunaninka idan kuka sa mana abincin nan muka ci, gadon nan kuka ci na gidan nan za ku dawo mani ko a duniya?
Na rantsi da Allah, na rantsi da Allah ya ni ba kai ma iya zan kashe ka ni na wa ya ina ƙauna ka. Na rantsi da Allah cin mu ce wannan. Ni kuma wannan tunda ta mama rashin kunya na tsane ta. Na san mama, dama maman za ki kashe.
To yanzu abin da ya fi dai kawai Kabiru, su tattara su koma ƙauye, sai can su zauna.
Dan Allah umma kai ki mun haka dan girman Allah. Umma kuma goma zan je, umma ina ƙaunar ki. Zan iya rayuwa ba sai da ke wallahi dan Allah. Ba ki taimaka min dan Allah.
Ba za a yi haka ba umma. Akwai gidan da na siya ƙarami a baya. Sai su tattara su koma shi da matar shi.
Ka ji kunya Ashiru. Da kai da matarka kun ji kunya. Ba ku kyauta a kanku ba. Ya riƙe ku zuciya ɗaya tsakani da Allah amma kuna so ku ga bayansa. Har abin kuma ya dawo kaina ni. Duk sanda kake min da na mutu shikenan matarka ta kashe ni shikenan ka huta. Wallahi tallahi Ashiru ka ji kunyar zumunci.
Umma.
Ka ji kunyar zumunci yanzu don Allah da Annabi Kabiru irin abin da ya maka gashi na yanzu duk abin da ka ya ce wa gida ba zai baka.
Kin gani? Alƙur'an na tsane ki.
Nawal, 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 guda ɗaya ce mai farar aniya, mai kyau na hali ake wa yabo da ita ake san tarayya. Soyayya ce mai sakawa a susuce, ita halitta ce mai shiga rai ta kwance, in ta lalace ta kai mutum ya kwarkwance, in ka yo dace cikin ta baka kokawa,